Sulhu ne da aka yi tsakanin gwamnonin jam'iyyar PDP da ministan Abuja Nyesom Wike domin kawo ƙarshen rikicin siyasar da ya dabaibaye jam'iyyar tun bayan zaɓen 2023. Jaridar Punch ta ce ta samu tabbaci daga wata majiya mai ƙarfi cewa gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya wakilci gwamnonin PDP a wani muhimmin zama da suka yi da tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da ya gudana a birnin Legas a makon da ya gabata. Majiyar DW Hausa ta ce taron ya mai da hankali ne kan rikicin siyasar da ke tsakanin Wike da magajinsa gwamnan Rivers Siminalayi Fubara da shugabancin jam'iyyar PDP na yankin kudu maso kudu da kuma mukamin sakataren jam'iyyar da ake takaddama a kansa. Jamilu Dankuda Kabo magoyin bayan jam'iyyar APC ne, kuma ya ce wannan taron zaman tare mu kwana ne, domin hakan ba zai kawo canji a tafiyar jam'iyyar PDP ba.
A sanin da ne shine jam'iyyar APC babu wata jam'iyya da za ta yi wani mitin ko da za ta tara rabin jihohin Najeriya su yi taro a aikin da Bola Ahmed Tinubu ike na lungu da saƙo jihohin Najeriya. Babu wata jam'iyya da za ta yi wani mitin da wasu tsirarin gwamnoni da za ta kama mana cewa. Kuma ki sani cewa Wike ɗin nan a wace jam'iyya yake samun albashi duk wata? Wike ɗin nan a wace jam'iyya yake ɗaukar shawarwari na musamman a matsayin mulki? Ni wala ina ganin wannan zaman ina ga kawai Wike ya tattara su ne domin i tattaro kansu, i ƙara ninko kansu, su alkafira a jam'iyyar APC.
Rikicin jam'iyyar PDP dai ya janyo wa jam'iyyar hasarar magoya baya, inda a bayan nan gwamnan jihar Delta da wasu jigajigan PDP a jihar suka fice zuwa jam'iyyar APC. Muhammad Dan Auta, dan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, ya ce suna ganin wannan sulhun zai iya kawo daidaito a jam'iyyar PDP.
Abu ne mai kyau duk abin da aka ce haɗin kai ake nema. Idan shi Adeleke ya ga zai iya lallasho su dawo, to su dawo. In kuma ya ga gari ya waye mai, domin ai mun tabbatar da ma Tinubu wasa zai yi da hankalinsa kuma zai amfani da shi domin biyan bukatarsa, ba don wata gwaninta tashi ko don karfinsa ko don hargaginsa ba. Saboda haka wannan shine abin da muka sani kuma shine abin da za mu faɗa, kuma babu ƙari babu daɗi akan abin da muka tabbatar shine gaskiya.
Dr. Ibrahim Baba Tambaya, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, mai sharhi ne akan al'amuran siyasa.
To za mu iya cewa jam'iyyar PDP, wato jam'iyyar da ake ganin cewa ita ce babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, musamman a mataki na ƙasa, ta samu kanta a wani yanayi na ɗimbin matsaloli, wanda wannan matsalolin tun bayan da aka ƙara zaɓen shekara ta 2023 har zuwa yanzu ya kasance wani babban ƙalubale ga jam'iyyar, kuma ya yi ta kawo matsaloli mabambanta ga tafiyar jam'iyya, kama daga wasu 'yan jam'iyya suna yi ma jam'iyyar zagon ƙasa har zuwa ga wasu daga cikin manya-manyan makarraban ko kuma masu riƙe da madafun iko ko kuma wanda suka taɓa riƙe da madafun iko a ƙarƙashin ita jam'iyya su ɓalle daga jam'iyya su shiga cikin jam'iyya mai ci a yanzu. Wannan mabiya jam'iyyar da yawa suna ganin cewa babban haɗari ne, kuma masu ruwa da tsaki sun yi amanna da cewa idan aka bar jam'iyyar a haka, to lallai za a wayi gari zuwa shekara ta 2027 a jam'iyyar da aka sani mai karsashi, jam'iyya mai ƙarfi wadda ake ganin cewa ita ce babbar jam'iyya a Afirka baki ɗaya, za ta kasance wata jam'iyya wadda ba za ta iya yin katabus a zaɓuɓɓuka masu yawa ba.
To sai dai har yanzu gwamnonin jam'iyyar PDP na Nijeriya ba su tabbatar da yin wannan sulhu ba a hukumance. DW Hausa, Amina Sabo Garba Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.